Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 16. Murmushi kawai na yi, baki na yayi nauyin da ba zan iya ce mata ba na son ɗan uwanta ba. Gashi kuma ina jin nauyinta domin tana da irin sunan mamana. Kawai sai na sunkuya da kaina ƙasa. Ta ajiye mana kayan da ta shigo da shi tana faɗin, "Ki shirya. Yanzu da ya kira ni a waya, na gaya miki za su shigo tare da abokansa, za a yi hoton tarihi." Tana gama magana ta juya ta fita daga ɗakin a gaggauce. Ledojin na buɗe, dogayen riguna ne manya irin na Larabawa da hijabai masu kyawun gaske. Da ban ɗaki a cikin ɗakin, na shiga ne wanka, na fito na zura ɗaya daga cikin dogayen riguna a jikina. Na ɗauki ƙaramin hijabi iyaka kafaɗa na saka. Turare na ɗauka akan madubi na feshe jikina, na nemi wuri na zauna, zuciyata gaba ɗaya a cunkushe. Saƙonnin da aka turo mini ta inbox na fara dubawa, wanda na yi wa duban tsanaki na antiya gane da Sahura. Tambaya ta suke shin labarin da suka ji yana yawa a gari da gaske ne, kuma ya aka yi hakan ta faru? Na ba su amsar da gaske ne, amma ni ma ban san yadda aka yi ba, kawai su taya ni da addu'a. Idan kuma kwana na ne ya ƙare, su kula min da yarana. Na sa hannu na goge hawayen da ya shiga zarya a kumatuna, wanda ya daidai da lokacin da aka turo ƙofar ɗakin a bazata. Na ɗaga kaina muka yi ido huɗu, ya mai da ƙofa ya rufe ta ruf, ya nufi wurin da nake cikin sigar Laraba har da alkyabba irin tasu. Gabana ya dinga bugawa da ƙarfi, zuciyata tana harbawa kamar za ta faso ƙirjina ta fito. Dab da ni ya tsaya, masifaffen ƙamshin turarensa ya fara surnanowa hancina. Amarya Tajo, magana ta daki kunne na, hanci na ja, ban ɗago kaina ba balle na kalle shi. Na gode sosai da wannan sadaukarwa taki. Kin daraja mahaifiyata, kin karɓi roƙonta. Wannan dalili yasa na baki gurbi mai girma a zuciyata. Ba ni da ra'ayin aure yanzu saboda tarin matsalolina, amma ba ni da ƙwanjin yin turjiya ga umarnin mahaifiyata. Kada ki damu, ki zo tare da yaranki, ai da duka na kowa ne, Allah ya raya su. Ke kuma Allah ya baki haƙuri da juriyar zama da ni. Ba zan iya zama da mazinaci ba. Ba za ka same ni ba har abada. Aure dai an ɗaura, amma zai zama na kwangila. Zan zauna a gidanka, zan ci gaba da hulɗoɗina. Na yi haka ne saboda mahaifiyarka, amma ni ba ni da burin aurenka. Abin da yake cikin zuciyata na fito na gaya maka. Kana da damar auro wata, amma ni kan ba zan iya haɗa jiki da kai ba. Ido cikin ido na gaya masa haka, domin tun yanzu gwara ya san manufata. Haka kawai nake masa kallon mai cutuka a jiki, domin duk mutumin da yake zina ba za ka raba shi da matsaltsalu ba. Ya jima yana kallo na kafin ya nisa. Ya daga kafaɗarsa yana faɗin, ai aure ba abin wasa ba ne. Ni ba munafiki ba ne, kuma ba zan fara akan wannan ƙaramin dalilin ba. Ne ya kamata na kyamace ki saboda mazan da kika yi tarayya da su a baya. Amma har kina da bakin da zaki faɗa min magana? Ki zauna a shirye, duk lokacin da na tashi karɓar sadaki na zan turo miki likita ta auna ki, domin ni har yanzu saurayi ne, babu wata mace da ta san ni. Wani irin kallo na masa a watse, na ce sai dai a auna mu a tare, don wallahi ba zan yarda ka shafa min ƙanjamau ba. Sai ya fashe da dariya irin wanda ban taɓa ganin yayi ba. Ya nuna ƙirjinsa da hannu yana cewa, ni ne mai ƙanjamau? Murguɗa baki ne na kawar da kaina gefe. Ya nisa kafin ya ce, oke, to shikenan. Yanzu dai ki tashi mu je, abokaina suna falo, wai sai an yi mana hoton tarihi. Ina ce Hajiya Saratu ta gaya miki ko? Na yi shiru ban bashi amsa ba, kuma ban tashi ba. Kin ji ni ko? Ya faɗa can ƙasan maƙoshinsa. Ban motsa ba. Amina, ya furta sunana a hankali tare da ɗora hannunsa a kafaɗata. Na goce tare da miƙewa ina gyara ƙaramin hijabin wuyana. Kawai na tsince shi yana sata kallon ƙirjina. Da sauri na ɗan gicciya gabana na faɗuwa. Ya miƙo min hannunsa. Sa hannunki cikin nawa. Ai ko ba ma son juna ba za mu nuna duniya ba ko? Ya faɗa yana matsowa jikina. Na matsa da saurin gaske. Sai ya gyara fuskarsa babu fara'a. Ya furta, bana son sakarcin banza. Ko kin shirya bani kunya ne a cikin mutane? Duk abin da zaki nuna yanzu kamar kina gaya duniya yadda aka yi auren nan ne. Kin san matsayina a ko'ina. Kaɗan jama'a suke jira su samu abin magana. Yadda nake daure zuciyata ke ma ki daure zuciyarki a yi lamarin nan cikin girma da mutunci. Ko nawa kike so zan baki. Hawaye suka zubo min ina kuka na ce, ni ba na buƙatar ko kwabo. Kuma dan Allah ka ce musu ba ni da lafiya, su tafi. Yadda nake jin ciwo a raina ba zan iya nuna a duniya auren so muka yi ba.
To na ji, yanzu dai ki min wannan alfarma, kin ji ko? A cikin mutanen da suke falon nan akwai manyan ƙasar nan, kuma kin san Balaraban mutum da kara da karramawa. Na amince da yadda kika tsara zama a tafi a haka. Ni ma ina san tunda na yi rashin Samira a duniya, ai babu wata mace da za ta maye gurbinta. Amma dai ni da ke muna cikin damuwa. Ki ɓoye kamar yadda nake ɓoyewa. Na sa hannu ina goge fuskata. Sai ya shiga taya ni yana cewa mutane da fahimta suke, Amina. Kin ga kukan nan da kike ta yi ya janyo idanunki sun kumbura sun yi jawur. Ki yi haƙuri haka, kin ji ko? Ki bar wa Allah kamar yadda ni ma na bar masa. Cikin rarrashi yake magana yana ta gyaggyara min fuskata da tafin hannunsa da yake ta ƙamshi. Na ɗauke hannun da sauri. Bai ce komai ba, ya riƙo hannuna muka fara tafiya a jere. Dab da za mu fita ya tsaya yana kallo na. Ni ko sai na kau da kaina. Kawai ba zato na ji saukar hannunsa a tudun ƙirjina da suna yana gyara min zaman ƙaramin hijabin wuyana. Da sauri cikin zafin nama na buge hannun. Dan ban san ma na yi hakan ba saboda gigicewa da nai. Na matsa gefe tare da buga ƙafata. Murya na rawa na ce, "Wai menene haka ne?" Ya dube ni cikin nutsuwa ya furta, "Menene kuwa? Kawai dan na gyara miki hijabi shine zaki buge min hannu?" Zumbura baki ne. Ni dai bana so gaskiya. To na ji, ba zan sake ba. Mu je. Amma ki saki fuskar. Ban ce masa komai ba, amma na saisaita fuskar tawa. Ya kama hannuna muka fita a haka. Har ƙasa na zube na gaida su, sun kai su shida, kuma kamar yadda ya faɗa manya ne, don yawancinsu ma da masu tsaron su. Haja kam sai murmushi take yi, ta yi ado sosai cikin wani leshi bulu da farin mayafi. Babanmu ma cikin sababbin kaya. Hotuna aka yi sosai, duk ina kusa da shi. Wani ya ɗan rungumo ni a jikinsa, wani kuma ya riƙe hannuna. Shi ma yana ta walwala. Ni kuwa sai yaƙe nake yi, na ma rasa abin da yake mini daɗi a cikin raina. Gaba ɗaya da sadakina da kyaututtuka da na samu, Hajiya Saratu ta haɗa akwati ta ba babanmu. Shi kuma ya shigo har ɗakin da nake ya kawo min, yana ƙare min bayanin sadakina ne 200,000. Dole da kuɗin garin aka biya. Sannan kuma yana ƙara gaya min daga zarar mun koma zan tare. Ni dai ban iya ce masa komai ba, kawai na ce to shi kenan baba. Ya kama hanya ya fice zuciyarsa fes. Hawaye na goge. Ya zame min dole na zauna gidan mutumin nan, ko don ɗorewa farin cikin da babanmu ya riski kansa a ciki. Duk yadda Allah ya da ni shi kenan. Shi ya riga mu yin gaba. Kwana 2 mu ma muka yi ɗawafin ban kwana muka tattaro kayanmu muka nufo gida. Sai da muka fara sauka a gidan Hajja tukunna da daddare ta sa direba ya kai mu gida. A bakinta ma nake jin wai ogan baya gari. Ashe a Legas ya sauka yana can kuma. Wai sun yi waya ya gaya mata ranar Juma'a na zauna na shirya zai zo mu tafi can ɗin za mu zauna. Na daure na ci Hajja dan Allah mu zauna a nan. Ba na son yin nesa da gida wallahi. Idan haka ma ba zai yiwu ba, idan yana da gidaje a nan ɗin sai ya ajiye ni a ɗaya daga ciki. Ta ce ni ma haka na so, amma ya ce ya fi son ki bi shi can ɗin, saboda zamansa ya fi yawa a can. Amma sa'i da lokaci za ku dinga zuwa, ko kuma ni ma na kawo muku ziyara. Dan da ta faɗa haka sai na ja baki na shiru ban sake magana ba. Ita da babanmu dai sai tattaunawa suke. Ko da Sahura ta zo kawo mini Yusi, tunda da zan tafi ita ta ɗauke shi. Muka zauna muna ta nanata yadda al'amarin ya kasance. Faɗi take ko a mafarki bata taɓa tsammanin hakan za ta faru ba. Ne kam ai tun a Saudiya na riga na gama miƙa Allah lamarina. Sai dai yadda zuciyata take tsalle da rawa shine abin da ya fi damuna. Sai nake ganin kamar nima idan na tare a gidansa mutuwa zan yi. Dalilin da ya sa kenan na gaza jurewa a ranar da Sahura ta zo bayan ta tafi da daddare, na kira wayarsa da yake Hajiya Saratu ta sa min lambarsa a wayata. Yana ɗaga na rushe da kuka ina faɗin ni ba zan tare a garin da bani da kowa ba. Ka banni a gidana na Kuntau. Duk sanda kai ra'ayi sai ka zo. Idan ma ba za ka zo ba shi kenan. Kuka nake sosai irin wanda na tara a cikina. Ya ce ni ba zan bijirewa maganar iyayena ba. Ba kuma za ki gindaya min wani son ranki na yi ba. Na gaya miki ban shirya takarki yanzu ba, idan ma abin da kike tsoro kenan. Ki yi haƙuri ki samar wa Hajja nutsuwa da kwanciyar hankali. Ki kuma dubi irin ƙaunar da take miki, wanda a tarihi babu wata mace wadda na aura da ta taɓa nuna mata so. Ko da kuwa Samira da take ‘yar uwata ba ta nuna mata irin son da take miki ba. Ya nisa, kafin ya ci gaba da cewa duk ina biye miki ne saboda bana son damuwata. Idan ba za ki yi don Allah ba ki yanke adadin kuɗi ko kadara da kike buƙata daga wurina, ni zan mallaka miki. Hanci na ja tare da cewa ni bana buƙatar dukiyarka, kawai ina tsoron yarana su zama marayu gaba ɗaya. Na yi bincike sosai a kanka, an ce aljana ce ta aure ka, kuma ba za ta taɓa bari ka zauna da mace ba. Shi yasa duk macen da ka aura sai ta mutu. Bayan haka kuma ni babu tsarin auren namiji ɗan duniya a rayuwata.
Cikin ɓacin rai ya ce, "To ni kuma muddin mahaifiyata tana raye a duniya nan ba zan yi jayayya da ita ba. Ni kaina ba son ki nake ba, saboda ni mutum ne mai ƙyanƙyami. Kin yi tarayya da maza biyu har kin haihu kafin ni. Me zai sa na takale ki kai tsaye? Na gaya miki babu wata mu'amala aure da za ta ratsa a tsakaninmu. Mutuwa kuma ko kin aure ni ko biki aure ni ba za ki mutu. Wannan ita ce magana ta da ke ta ƙarshe. Zan kuma kira mahaifinki na sanar da shi. Duk da shi ɗin ma na lura kin fi ƙarfinsa. Amma dai shi ne ya haife ki. Wataƙila zai iya gaya miki ki ji. Idan na zo ba na son ɓata lokaci, ki zauna cikin shiri." Bai jira na ce wani abu ba ya kashe wayarsa. Kuka na ci na ƙoshi domin shi ne kaɗai abin da zan yi na samu sauƙi a zuciyata. Tun da aka ɗaura aure na da Alhaji Taji nake ganin abubuwa iri-iri a gidanmu da jama'ar gari. Matan babanmu wani irin girma suke bani sosai. Magana cikin taushi, balle Baba Sule, kullum sai ya zo gidanmu ya rarrashe ni da taushin murya. Har yana faɗin na gode wa Allah da baiwar da ya min. Domin mata da yawa suna can suna ta neman damar da na samu, ba su samu ba. Can ɓangaren mama na ma lamarin ya yi musu daɗi sosai, domin da muka yi waya da antiya gana a cikin maganganunta ban ji inda ta kushe ko ta soki mutumin ba. Sai ya zama ni kaɗai ce nake ƙin auren a zuciyata, ina kuma dannewa. Ya Falmata kuwa magana take akan ya za a yi da harkokinmu. Na ce mata ta bari na samu nutsuwa tukunna. Yanzu ma shaguna na yara ne suke kula mini da su. Hamisu dai shine jagora. Har gida na je na yi wa Koko bayanin yadda lamari ya faru. Ta ƙarfafa mini gwiwa kan na yi haƙuri kawai. Domin daga ganin yadda lamarin ya faru, shirin Allah ne. Saboda a mafarki babu wanda ya taɓa tunanin babban mutum zai iya aure na. Ta ce na yi haƙuri na bar mata Yusi ita ma ta riƙe shi ta ɗan sami mai ɗebe mata kewa. Tunda nesa za mu yi, wataƙila kafin a gama sai an yi yara. Ba kunya ba tsoron Allah na fashe mata da kuka, tabbacin dai ban yi na'am ba. Ganin haka yasa ta janye ƙudurinta. Ta ce mini za ta fita, amma ba za ta daɗe ba. Bayan fitar ta na yi kwance a rumfar ta hawaye na zulumi da tunanin abin da zan fuskanta a gaba yana zirarowa daga idona. Na ji shigowar saƙo wayata, ko da na duba sai na ga shi ne. Yana faɗin wai duk wani posting da na san na yi a social media, kama daga Instagram, TikTok, Facebook, na cire shi. Tsaki na ja na ajiye, ba ni kuma da niyyar cirewa, domin da za a ɗaura auren ba a yi haka da ni ba. Ba zan daina harkokina ba. Allah sarki Gogo, ashe bakin asibiti ta je ta haɗo kayan tsimi, kawai na ga ta ɗora ƙatuwar tukunya akan wuta. Can ta fito da budurwar kaza da kayan dahuwarta har da cicciɓi. Ta yi ni tana aiki ta kammala tsaf ta dire mana kwanuka a gabana. Tsimin kuma ta samu jarkoki uku ta zuba a ciki tana faɗin duk kwanakin da zai ba zai lalace ba. Da wata ce kai tsaye zan ce mata ba zan ci ba wallahi. Amma da yake Gogo ta wuce komai a wurina ban musanta mata ba. Haka nan na haƙura na zage na ci kazan nan. Ta dahu da magani ƙwarai. Cicciɓi ne na ce mata zan tafi da shi gida da jarkokin tsimin na sha a hankali. Ina kuka tana yi, UC ma yana nasa. Haka muka yi sallama tana yi mana addu'o'i da samun dawwammamen zaman lafiya. To kaf harkokina na danƙa amanarsa a hannun Hamisu. Dalili da shi na aminta. Husaini ma na san yana da amana, amma dai hankalina ya fi kwanciya da Hamisun. Ya yi mana alƙawarin kula mana da dukiyata da kuma kawo mana ci gaba, sannan da abin da yake tafiya zai dinga sanar da ni. A daren na kira Sahura a waya muka yi sallama. Misalin 9:30 sai ga Mama Bukola, matar da ta koya mana ɗinki. Ashe ta shigo unguwa da yake ta tashi tsawon shekara 3 kenan, kuma babu wanda ya san inda ta koma. Na yi cigiyar lamba wayarta har na gaji. Ta ce mana ta ji labarin wanda na aura, shine da ta shigo garin ta ce bara ta zo ta yi min murna. Na yi godiya sosai muka yi musayar lamba, sannan na ɗauki kuɗi masu kauri na bata, na ce ta ƙara guziri, tunda yanzu an ce a can kudu take da zama, wato Benin. Har sai da ta yi kuka ganin alherin da na yi mata. Ni ko murmushi kawai nake ina mamakin kukanta. Ita ce silar zama na abin da ban yi tsammani ba. 50,000 ɗin da na bata ai ba zan taɓa biyan ta ba. Muka yi sallama. Ina idar da sallah asuba ya kira ni. Da kamar kada na ɗaga waya, na danni zuciyata na ɗauka. Ba mu yi wata doguwar gaisuwa ba ya fara da cewa kin shirya kayanki ko? Eh, na ba shi amsa a taƙaice. Ya nisa kafin ya ce ba damuwa. Ni ma zan sauka misalin 12 sai mu bi jirgin yamma. To shi kenan. Bai sake wata magana ba ya kashe wayar. Ni ma na kashe ta wani ajiye a gefe. Na sa hannu na ɗan babbigi falon da Yusi yake kwance. Ya tashi da sauri yana tambaya ta tafiya za mu yi? Na ce masa Yusi babu salati babu addu'a tashi daga bacci. Sai ya hau motsi da bakinsa. Bayan ya kammala ya dube ni. A raunana ya furta mama, mafarki ne da yayana yana biyo ni a bayana. Sai hawaye sha suka fara gudana a kumatunsa.
Ya ci gaba da cewa, kin ce za mu je makarantar mu dubo shi ko mama? Gashi kuma yanzu kin yi aure za mu yi nesa da gari. Na ji ana cewa Legas da nisa. Ni dai ki banni a hannun Gwaggo, duk lokacin da Baba Hamisu za shi duba shi sai mu tafi tare. Kuka yake sosai da sosai, ni kaina daurewa nake. Kuma a yadda na tsara shi ne daga na dawo daga umara zan je na duba shi. Sai dai kana taka ne Allah na nasa. Ban yadda hawayen da yake kwarmin idona ya zubo ba. Na janyo yaron jikina sosai na rungume. Cikin taushin murya da rarrashi na ce, za mu je insha Allahu. Ni ma yayanka yana raina UC. Na gaya maka fa yana can yana karatu. Ya yi hankali, zai zama malamin Alƙur'ani. Ko ba ka so ya zama abin da duniya za ta yi alfahari da shi? Jake tsaye da kukan da yake, ya ɗago kansa yana kallo na, ya ce, mama da gaske kike ko? Na gyaɗa kaina tare da gayyato murmushi akan fuskata, na ce, i, ai ina yi masa addu'a sosai, kuma dan na yi aure nesa da shi ba zai sa na manta da shi ba. Don haka kwantar da hankalinka ka ji ko? Kai ma ka dinga yi masa addu'a. To maganganun da na sun ɗan sanya wa yaron nutsuwa, da kuzari ya tashi ya fita domin ɗauro alwala, ne kuma na fara haɗa kayana da nasa a cikin akwati. Sai a lokacin hawayen da nake dannewa suka fara zuba. Kasa jurewa ne kwata-kwata domin kaina ya riga ya ɗauki zafi. Tunaninnika iri-iri sun dabaibaye ni. Na rasa da wani irin ma'auni zan auna wannan rikirkitaccen al'amarin da ya ritsa da ni lokaci ɗaya ban shirya ba. Babanmu ya shigo ya ritsa ni a ɗakin. Waɗanda bai taɓa yi mana ba a duk auren da na yau shi ya riƙa yi min. Kuka na ya tsananta domin sai nake ganin kamar ba a yi min adalci ba. Har zuciyata tana zargin baban namu akan rintsa ido saboda abin duniya. Shi fa mai kuɗi duk binciken da za a yi a kansa mai gaskiya ne. Domin kuɗinsa sun shafe masa duk wata matsala. Ba wanda zai fito ya ce yana da aibu saboda sutura da Allah ya masa. Ni na san yana da matsala, tunda kafin aure ya shiga tsakaninmu ya gwada mini na gani. Duk namijin da yake neman mata rayuwarsa ba za ta taɓa kyau ba. Idan na fito na faɗa haka babu wanda zai yarda da maganata. Direba ya turo da mota ya ɗauke ni. To ko a cikin motar ma kasa daurewa ne. Na yane fuskata da mayafin jikina ina goge hawaye da hannuna. Kwata-kwata babu ajanda aure a tsarina a halin yanzu. To amma ƙaddara ta gifta wanda ban isa na tsallake ta ba. Dan da ƙafata na taka na je inda take. Wahidin ƙahar, Allah kenan mai juya lamari. A harabar gidan Hajja muka same shi da jama'a da yawa. Da saurin gaske na kau da kaina domin kallo ɗaya na masa na ji gabana na bugawa. Na riƙe hannun UC da yake ta yunƙurin buɗe motar ya fita. Direban da kansa ya zagayo ya buɗe mana muka fito. Ya ɗauko ‘yar madaidaiciyar akwatina yana kuma ƙoƙarin karɓar jaka hannuna na hana shi. Da sauri ya gaba da akwatin. Ni kuma cikin nutsuwa na fara takawa. Ban yi mamakin yadda jama'a da ke wurin ke ta risina min ba. Da yawa sun sanni a hoto da sauran kafafen sadarwa. Ko da na isa wurin da yake sai na ɗan risina a nutse na furta barka da yamma. Ya amsa min da barka dai a taƙaice. Hankalinsa yana kan wani mutum da yake ta masa bayanin auren da zai yi wa yaransa kuma bai masa kayan gado ba. Da hanzari na shige, dan yanayin da ya nuna a fuskarsa kamar bai so na tsaya a wurin ba har na gaishe shi. Jin tsoron abin da zai biyo baya ya sa na bar wurin da saurin gaske. Na same su su uku a zaune, Haja da Hajiya Saratu, sai wata mai kama da Hajjan sak da alama ‘yar uwarta ce. Hajiya ta dinga dariya ganin ni da UC. Faɗi take, amaryar Taja ta iso, fatan alheri a gare ki Amina. Allah ya albarkaci aurenku. Sosai na yi ƙoƙarin sakin fuskata, duk domin faranta zuciyar dattijuwa. Na zube a gabanta da fara'ata, na ce, Hajiya ina yini? Ya kufan jiki? Ta amsa tana mai janyo UC cinyarta tana faɗin, kai, kai a nan za a bar min kai ko? Yana dariya ya fara gaishe ta. Na juya a tsanake na fara gaishe da dattijuwar da take kusa da ita. Ba yabo ba fallasa ta amsa mini. Hajiya Saratu ita ko tun kafin ma na gaishe ta ta gaishe ni, duk kuwa da cewa ita ce gaba da oga. Hakan ya ƙara sagar mini da gwiwa, domin duk inda ake neman karamci da kawaici, mutanen nan sun kai, babu girman kai da ɗagawa a cikin sha'aninsu. Ayyo, wannan ita ce dama? Ai ina hasashenta, duk da cewa Hauwa'u ta nuna mini hotonta. Na ce ai ba social media nake ba balle na gane ta. Sai yanzu kuma da na ganta a zahiri na gane ta. Ina yawan ganin hotunanta akan tituna, ikon Allah. Dattijuwa da ke kusa da Hajja ce take wannan magana tana keɓe baki. Sun koyar da kaina ne sai na ji Hajjan tana faɗin, ai ‘yar kasuwa ce sosai, kuma ta sana akan harkokinta. Ai ni irin waɗannan matan burge ni suke yi, muddin za su riƙe mutuncinsu. Sai kawai ta ce, Hajja kenan. Fate-fate ake tona kawai, Allah dai ya rufe asiri. Falon ya ɗauki shiru, Lokacin zuciyata ta dinga tsalle. Ƙiris nake jira matan nan ta sake wata magana na kare kaina, domin na fahimci wani irin kallo take mana na marasa tarbiyya. Ya shigo cikin hanzari yana faɗin, wanka kawai zan yi mu tafi, na bar uzurrurruka da yawa a can. Sai kuma tsaya yana ce, a'a, ina uwa ne, yaushe kika zo? Kwana na 2 a garin nan. Na ji labarin kayan aure shine na zo yin Allah ya sanya alheri. Ashe wannan ita ce amarya. Yana ya dariya ya ce, ita ce ina uwa. Ina Hauwa, ba tare kuka zo ba? Ta kaura kanta tana cewa, to me Hauwa za ta zo ta yi maka? Allah dai ya kyauta Tajo. Murmushi kawai a gaggauce shige yana cewa, bara na yi wanka na fito. Ta kasa daurewa sai ta fara faɗin, duk tsiya dai gara na gida, kuma budurwa nutsatsiya ba fulatana. Ai kowane managarci yana son ya samo wa zuri'arsa uwa ta gari. Babu wayewa ga auren 'yan social media waɗanda suka kwashe kayansu daga gaban ma'aiki. Hajiya Saratu ta ce, inna uwa na wannan wace irin magana ce kuma? Babu daɗi cin zarafi ga mutumin da bai maka komai ba. Wannan auren hukuncin Allah ne, kuma tun farko mun so ki bashi Hauwa, tun kafin ma ya aure na biyu, kika ce ba za ki bashi ba. Saboda Salima ta mutu, ita ma kada ta mutu. Har da ke fa masu faɗin yana da aljana. To me zai sa kuma bayan Allah ya aure da shi ga zaɓinsa ki damu? Yau kusan sati ɗaya da ɗaurin auren nan. Alheri muke ta gani. Dan Allah kada ki kawo mana ruɗani. Ai sai tsohuwar nan ta rushe da kuka tana faɗin, Saratu fitsara zaki min akan na faɗi gaskiya? Har kina cewa har da ni a masu yi wa Tajo zagon ƙasa. Ko ki manta uwarsa ce ta saki nono ta bani? Hajiya ta ce, Saratu ƙyale ta, kada na sake jin kin ce komai. Ke kuma uwa nake tayar min da ciwo na, kin ji ko? Ta yi shiru tana shakar hanci tare da ɗan sa gefen ɗan kwalinta tana goge hawaye. Sai wani girgiza kai take tana kallo na. Ne kuma ta ƙasan idona nake hangenta. Kusan daskarewa ne a wurin ganin yadda muraran matar ta nuna zazzafar ƙiyayyata a kaina. To fa, wasa farin girki. Ga dukkan alamu ga inda Amina za ta fuskanci ƙalubale. To, mu dai muna ƙidaye da aure. Koya wannan zai kasance? Ku dai ci gaba da bibiya ta domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.